Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. A wannan lokaci insha Allahu za mu kawo muku ƴan uwa, za mu kawo muku ya ca ɗaya daga cikin matasa kuma haziki fasihin malamin nan, wato a Sheikh Aminu Under 17, ya fito ya ja hankalin mutane tare da ba mutane mamaki a yayin da yake nuna wa mutane fifiko da girma da darajar da Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, musamman inda a Sheikh Aminu Under 17 yake bayanin yacce Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi Isra'i da Mi'raji, ya je har fadar Allah subhanahu wa ta'ala, inda Sheikh Aminu Under 17 ya faɗi wasu gwalagwalan maganganu na kima da daraja da Allah ya kimanta Annabi sallallahu alaihi wa sallama da shi, wanda ya ja hankalin al'ummar musulmi, wanda ya ta kai ga duk wanda ya ji wacce Sheikh Aminu Under 17 yake wannan bayani, sai ka ji soyayyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama da girman Annabi sallallahu alaihi wasallama tana ƙara dukan zuciyarka. Allah ya ƙara mana girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara mana jin girma da jin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama a zukatan mu, amin. A ku kasance da mu yanzu dan jin wannan gwalagwalan maganganu daga shahararren malamin addinin musulunci, wato a Sheikh Aminu Under 17. A yi sauraro da kallo lafiya.
Daga nan zuwa sama ta ɗaya tafiyar shekara 500, daga ta ɗaya zuwa ta biyu a ingarman doki ba, doki mai gudu, tafiyar shekara 500 ne. Daga nan zuwa sama ta ɗaya tafiyar shekara 500, ta biyu tafiyar shekara 500, ta uku tafiyar shekara 500, zuwa ta huɗu tafiyar shekara 500, zuwa ta shida, zuwa ta biyar tafiyar shekara 500, zuwa ta shida tafiyar shekara 500, zuwa sama ta bakwai tafiyar shekara 500, zuwa Sidrati Muntaha tafiyar shekara 500, daga Sidrati Muntaha zuwa Rafrafi tafiyar shekara 500, daga Rafrafi zuwa Shajaratu Mubaraka tafiyar shekara 500, daga Shajaratu Mubaraka zuwa Musawa tafiyar shekara 500, daga Musawa kuma sai al'arshi, daga Musawa zuwa al'arshi tafiyar shekara 500, daga al'arshi zuwa kursi tafiyar shekara 500, daga kursi zuwa mustawar tarafai tafiyar shekara 500. Sama ta ɗaya, ta biyu, guda bakwai, 500 biyar su bakwai nawa? 3,500. Amin, dubu tafiya kawai 3,500, 500 biyar wasu 14. Eh, to an haɗa lissafin kenan ko? To tafiya kawai zuwa fadar Allah tafiyar shekara 7,000, dawowa 7,000. In ka lissafa sama kawai mai iraji, tafiya a ingarman doki fa ba tsayawa, sai ka yi tafiyar shekara 14,000. Sannan a kowace sama sanda ma'aiki ya tsaya suka gaisa da waɗanda suke cikin wannan sama, musamman annabin da yake cikin wannan sama. Kamar misali sama ta ɗaya, annabi Adam ne a ciki. Sanda ya tsaya suka gaisa, mala'ika Jibrilu alaihi salam ya ce, "Haza abuka Adam, fasallim alaihi." Fasallamtu alaihi faradda alayya. Muka gaisa da Adam, muka tattauna, ya ce, "Marhaban bin nabiyyi salih wal ibn salih." Madalla da annabi na ƙwarai kuma ɗa na ƙwarai, sallallahu alaihi wasallam. Ya ce na je sama ta biyu, sai Jibril ya ce min, "Hada Isa wa hada Yahya." Ya ce wannan annabi Isa kenan, wannan Yahaya kenan. Ya ce fasallim, domin suna da dangantaka da annabi Isa da annabi Yahya, shi sa aka haɗa su guri ɗaya, suna nan a sama ta biyu. Ya ce, "Haza Isa wa haza Yahya, fasallim alaihima." Ma'aiki ya ce, "Fasallamtu alaihima faradda alayya." Muka gaisa. Na tafi ta uku, muka gaisa da annabi Yusuf. Muka je ta huɗu, muka gaisa da annabi Idris. Muka je ta biyar, muka gaisa da annabi Harun. Muka je ta bakwai, muka gaisa da annabi, amin, ta shida muka gaisa da annabi Musa. Muka je ta bakwai, muka gaisa da annabi Ibrahim. Ya ce, "Wajadtuhu wa ra'aituhu lasiqan zaharahu bil baitil ma'mur."
Ya ce na samu Annabi Ibrahim a sama ta bakwai, na ga Annabi Ibrahim a sama ta bakwai ya jingina bayansa da wani ɗaki da ake kiran shi Albaitul Ma'mur, inda Allah ke faɗa cikin suratul Tur ɗin nan ko wa tur wa kitabin mastur fi raqqin manshur wal baitil ma'mur. Wannan ɗakin da Allah ke rantsuwa da shi, Albaitul Ma'mur, yayi duniya 70 ba, amma ya ce wajadtuhu wa ra'aytuhu lasiqan zahrahu bil baitil ma'mur. Yace muka tattauna da shi na wuce, sai kuma gani a Sidratul Muntaha. Yace inda ha jannatul ma'awa iz yaghsha sidrata ma yaghsha. Aka je matakin ma zagal basaru wa ma daga, domin a nan Allah ya ajiye aljanna, Aljannatul Ma'awa. Jibril ya ce ai ga ta nan, aka buɗe cikin ta, ma'aiki ya shiga sallallahu alaihi wasallam. Duk fa wannan tsaye-tsayen ba a sa shi a lissafi ba a wancan lissafin shekara 14,000 da wata 6. Aka wuce ko ina ina faɗan da yake tsatsayawa ba mu ma sa nan a lissafi ba. Ya je ya samu Annabi Musa a sama ta shida. Jibril ya ce haza Musa fa sallim alai, fa sallamtu alaihi faradda alayya, falamma intahaitu qalilan baka Musa alaihi salam. Yace na dan wuce Annabi Musa da kaɗan, sai na je yana kuka. Annabi Musa yana kuka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Jibrilu, ya dan uwana yake kuka? Me ya dame shi? Me ya same shi? Me yake so? Wace buƙata ya gaya wa Rabbul Izzati ya mushi bai mushi ba? Ya gaya mun in gaya mushi ya mushi yanzu. Jibril ya dawo ya ce mai gida yana tambaya, me yasa ka kuka? Ka faɗa yanzu ka daina kuka. Baya mai goya marayu ya bayyana, mai mai da mai kuka ya yi dariya ya bayyana. Ya ce kukan nan ba zan iya dainawa ba, saboda abin da zai sa na yi kukan ba zan same shi ba. Ya ce a menene? Ya ce matsayinsa nake so a bani. Sai ka ga ai ba zan samu ba, kuka ba zai kare ba. Ya ce buri ne, fata ne, ina ma da ni ne shi, in ban samu haka ba ina ma da al'umma sanaki. Ya ce to abin is too late, ai ba I'm too late, ba zai yi ba. Shi ne ya gaya wa ma'aiki, sai ma'aiki ya wuce alaihi salatu wasalam. Wannan fa tsayawa aka yi, amma duk wannan tsaye-tsayen ba a tsaya lissafin shi ba. Har ya je wajen Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya nuna masa yaran muminai ƙanana wanda ga Nana Saratu nan tana kulawa da su, wanda suka rasu ba su balaga ba. Ga makaranta an musu a sama ta bakwai ba. Duk yaron da ya rasu bai balaga ba yana nan a wannan makarantar yanzu. Uwarsu mai kulawa da su ta tarbiyyantar da su ita ce Saratu matan Annabi Ibrahim. Malamin mai koya musu karatu kuma shine Annabi Ibrahim. Shine Annabi Ibrahim da mala'ika Jibrilu suke nuna manzon Allah wa'annan su ne yaran mu'minai. Suka taso suka zo don girmamawa. Yaran da suka rasu aka sa su a rami kuma ga su can sun tashi suna rayuwa a sama ta bakwai. Wannan tsayuwar ma fa duk ba a sa shi a lissafi ba, shi ma taking time ne ai, ɗaukar lokaci ne. Aka wuce ya tafi Sidratul Muntaha, nan ma ya shiga ɗaukar lokaci ne. Aka tafi Rafi Rafi aka wuce, aka tafi Shajaratu Baraka aka wuce, aka tafi Mustawa aka wuce. Da ya tinkara al'arshi sai ga al'arshi tana gaishe shi, tana girgiza da shauƙantuwa da begantuwa. Kaga wannan duka mu'jiza ne. Al'arshin Allah fa wa kana arshuhu alal ma nan da yake cewa, inda Allah yake cewa sun mastawa alal arshi ɗin nan fa, inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wal malaku ala arja'iha wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idin samaniya. Wannan al'arshin ita take begen annabi, take yabansa. Al'arshin Allah ya ce ina dan wuce ta da kaɗan, na dirfafi kursi, sai na ji alƙalman Allah suna rubuta ma kana ma yakunu. Inna lillahi.
Wa inna ilaihi raji'un. Wai gobe in gari ya waye, daman ai da daddare ya tafiyan alaihi salam. Gobe in gari ya waye, adadin kwari da za a yi shine alƙalamin yake gaya wa annabi, za a yi adadin kwarkwasa biliyan kaza, kiyashi kaza, cinnaka kaza, kuda kaza, giza-giza kaza, kwarkwata kaza, kuɗin cizo kaza. Alƙalamin suke gaya wa annabi. Shine bayan ya dawo ke cewa yabna Mas'ud salli, ya kai dan Mas'ud tambaye ni duk abin da Allah ya yi da abin da Allah zai yi daga yau zuwa duniya ta kare, zan gaya muku. Shine in ka shiga cikin Kitabu Shifa na Alƙadi Iyad yake cewa qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam hunayatan ko kuma yauman ko kuma uyayman yuzakkiruna wa yuhaddithuna shay'an ba'da ashiya hatta tatyiri tuyur. Yace ma yakunu wa ma kana illa zakkarana wa haddathana bihi sallallahu alaihi wasallam. Yace wallahi bayan manzon Allah ya dawo ya tashi yace ku tambaye ni adadin halittar da Allah zai yi daga yau har kiyama ta tashi, zan gaya muku su. Yace kai ba mutumin da zai shugabanci mutane, mutanen nan su kai daga 30 zuwa 100, 300, sai na gaya muku mutumin, tsawonsa, faɗinsa, fari ne, baƙi ne, mahaifinsa, mahaifiyarsa, kakansa, a wani gari yake, a wace ƙaramar hukuma, a wace gunduma, a wani layi, a wani gida, wani ƙabila, daga ina, ina zai je, zan gaya muku. A nan ne sahabbai suka tashi, wannan ya tambaya ya gaya mishi, wannan ya tambaya ya gaya mishi, har sanda annabi ya nuna alamar ya gaji, sai na Umar ya zare takwabi, ya ce daga nan tambayar ta isa. Ya ce tsuntsu ba zai tashi ya yi sama ya fuffuka ba, ya ce sai na gaya muku sunan shi da tasbihi da irin nau'in ibadar da yake wa Allah da kuma ranar da zai mutu da ranar da aka halice shi. Ga hadisin nan cikin Kitabu Shifa na Alƙadi Iyad. Wace mu'jiza ta kai wannan? Wace mu'jiza take daidai da wannan? Yace a nan ne allamani rabbi ilmal awwalina wal akhirin. Yace a nan ne duk wani abu da zai faru aka kimtsa min nake sanin sa. Daman yana sanin, to sai aka ƙara wa zadani rabbi ilman, wa zadani, wa zadani, wa zadani. Yace Allah ya ƙara mun, ya ƙara mun, ya ƙara mun. Daga nan ma'aiki sai ya wuce, sai gashi a kursi. Yana zuwa kursiyu nan kuma muryar Ubangiji ya fara ji, yana assalatu wassalamu alaika ya habibi. Allah ya fara gaishe shi. Shi kuma daga nan ma'aiki sai ya fara attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu. Tun da ya ji murya daga zati, hatifi daga zati yana gaishe shi, shi ma sai fara gaida Allah. Daga nan fa har kuma kar mu manta jama'a, ina abokin tafiya ne wai? Jibrilu. Tun fa a Sidratul Muntaha aka bar shi.
Ta fi ƙarfinsa gaban.
Domin da aka zo gurin, kaga nan ma ba mu yi magana ba, daɗin daɗi ya sa mun wuce. Ka san mintin akwai zaki. Da muka zo sai muka ɗan bar gurin, sai muka wuce saboda nukɗoɗi ɗin suna da yawa a gurin. To Jibrilu sai yayi baya, sai ya tsaya. Sai ma'aiki ya ce a'a, as-sahibu yufariqu sahiba, ya amini aboki zai rabu da abokinsa yanzu? Tun daga ƙasa ba muke tare, muka zo nan tare, a nan gurin kuma Jibrilu kai baya. Ya ce inda aka mun iyaka kenan. Ya ce nan ɗin ma ban taɓa zuwa ba, albarkacin ka ne na ci zo nan. Ya ce haka, ya ce haka. Sai ce masa wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum, babu wani mala'ika yana da inda aka ajiye shi, idan ya wuce gurin kuma zai narke, inda kendir yake narkewa, kuma in ya narke ba za a gan shi ba, ya tashi har abada, ko a littafi ba za a ga sunan shi a rubuce ba.
Gaban ta fi ƙarfinsa.
Ya ce in na wuce nan haka za a mun, an shafe ni, sai dai wani kuma, amma ba ni ba. Ma'aiki ya ce to na ƙara maka alfarma ta wuce gurin, kuma ya wuce ba abin da ya faru. Ya ce Jibrilu, kana son a je fadar da kai?
Allahu.
Ka ji mu'jiza? Kana son a je a ga Allah a tattauna kana gefe da kai a yi? Jibrilu ya shigo, ka san annabi bai son ya takura, sai ce to tsaya a nan. Amma ya wuce fa gurin da shi ya wuce, Na rantse da tsarkin mulkin Allah da an shaƙe shi. To shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ta tafiya cikin kudura ta Allah da iko na Allah, har san da ya je al'arshi ya wuce, ya kursi ya wuce, sai gashi a gaban kursi wani guri da ake kiran shi mustawar tarafaini. To a nan gurin kuma fadar Allah take. Wannan ba mu'jiza ba? Ka ji fa Jibril ya ce bai taɓa zuwa inda ya zo ba a ranar sai ta dalilin Annabi. Tun da Allah ya yi shi a sama ta uku yake tsayawa, bai taɓa zuwa ta huɗu ba. Amma saboda Annabi gashi a ta huɗu, gashi a ta biyar, gashi a ta shida, gashi a ta bakwai, gashi a Sidrati Muntaha, gashi a Rafrafi, gashi a Mustawa, gashi a Shajaratu Mubaraka. Amin.
To, masha Allah, alhamdulillah, a Sheikh Aminu Under 17 kenan a yayin da aka ji ya ce ya zubo gwalagwalan maganganu game da girma da daraja ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama, musamman a yayin da aka ji Sheikh Aminu Under 17 ya kawo kaɗan daga cikin irin yacce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi Isra'i da Mi'raji, ya je har a fada Allah, da sauran maganganu dai da aka ji da Sheikh Aminu Under 17 ya yi mana bayani a kai. Masha Allah, Allah ya saka wa Sheikh Aminu Under 17 da alheri da irin wannan gwalagwalan maganganu da ya da mu game da sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallama, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.